Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina kowa da kowa fatan alheri. Kamar yadda kuka sani, sunana Adam Dorayi. A yau insha Allah ranar Laraba mun ɗora muku episode 10, shine final episode 10 da shi zamu kulle muku ƙarshen season na wannan fim ɗin mai albarka mai suna Motar Ado. Insha Allah za mu dawo ɗora muku season 2 bayan sallah. Yanzu haka mun kammala season 1 na Motar Ado, za mu ɗora muku shi season 2 ɗin bayan sallah in Allah da. Amma kafin nan zan ɗora muku Ƙarshen Ƙauna ku kalla, ga trailer, sannan zan sa muku daga wannan bidiyon sai tallan fim ɗin Ƙarshen Ƙauna, shi ma zai ci gaba da zuwa muku Ƙarshen Ƙauna a YouTube channel ina mai suna Adam Dorayi. Sannan Motar Ado season 2 in Allah ya yarda zai dawo muku bayan sallah insha Allah. Sannan ina kira ga al'ummar jihar Kano na ƙaramar hukumar Gwale Local Government ga ku fito kanku da ƙwarƙwata ku, ku nuna goyon bayan ku ga Honorable Sultan Abdulrazak a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gwale Local Government in Allah yarda. Muna godiya sosai yan uwa da abokan arziki, Allah ya saka da alkhairi.
Ayya, ka zo mu ka ja mu Oga Sultan, mu mun riga da mun amsa ma ai.
Sultan Agwala zaɓin kowa.
Mu kai muke buƙata Sultan, mun tabbatar da mun yarje ma ai.
Sultan Agwala mun lamunce.
Ka zo dan mu samu sauƙi Sultan, har ma mu daina dama dama.
Sultan Agwala zaɓin kowa.
An gaida garkuwa tara yaƙi, kai ne gwanin mu share kuka eh.
Sultan Agwala mun lamunce.
Yanzu ƙwarai muna bayan ka domin ka fita mu daga tanka.
Sultan Agwala zaɓin kowa.
Za ka iya gane mu su waye kuwa?
Sojoji ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga sadakin nata yana hannuna, ka aiko waɗanda za su karɓi sadakin da wannan sabuwar kaza.
Ko za ka buga musu don mu ɗan ji muryarta?
Allah ka kiyaye min yaro na a duk inda yake.
Sai na ji kamar a ce da in yi soyayya da kai, gwara a ce na shekara da mutuwa.
Ban taɓa jin inda so ya juye ya zama ƙiyayya ba.
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya baka sa'a.
Ba zan hana ka tafiyar nan ba, amma ji nake kamar idan ka tafi ba za ka dawo ba.
Subhanallah.
Ka ci a hankali mana, kar ka ƙware.
Ana na huɗu a cikin dajin nan, ba su bani abinci ba sai yanzu. Bai Allah, ta yaya za ki iya taimako na bayan a gabana suke kashe mutane? Duk wanda aka zo babu kuɗin da za a fanshe shi, kashe shi suke a cikin wannan dajin.
Wallahi ₦10 miliyan ta muka so ka kawo mana.
₦10 miliyan?
Miliyan 10, Alhaji.
Amma dai ba su gano ba ko? Kai gashi nan, amma akwai matsala.
Ku ɗora mana abin da za mu iya.
Ƙarshen ƙauna na a cikin yanayi, soyayya ta mini ɗauri, na shiga garari, na rasa wa ma zai fi ni. Ga soya dage, lallai sai ya sana rami. To wai ni ya zanayi ne?
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike, ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake, sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54.
Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa karce mun wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Motar ado, motar ado. Motar ado, motar ado, kawai kawai. Motar ado, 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 motar ado. Motar ado, motar ado. Shiga da marmari take, gashi fita na da wuya. Na ce sam karkatare. Motar ado, katan katan. Motar ado, ya tsuguna. Motar ado, da bakar wuya. Motar ado, sabagen bala'i.
Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala.
Iyayen bacci. Ke sai yanzu ke tashi daga bacci har inna ta bar gidan nan? Daman ta riga ta faɗa min cewar in kika kwanta bacci sai kin so kike tashi.
Anti Khadija, amma ya na ganki kina kwalliya da safiyan nan?
Eh wallahi ina so zan je unguwa ne.
Ke da ba wanda kika sani a cikin garin nan kuma ina za ki je?
Haka ne, baki ƙarya ba.
Amma na gaji ne, ina so zan je in zagaye gari ne in dawo.
Amma Anti Khadija, a ƙafa za ki ko?
Wai mai lafiya ke min irin waɗannan tambayoyin? Ba a ƙafa zani ba, a motar Ado zani. Ko akwai wani abu ne?
Motar Ado kuma, anti? Ba komai, Allah Ubangiji ya tsare kin dawo.
Motar Ado.
Yanzu Kamalu, duk akan wannan motar muke cikin ɓacin.
Ba dai mota ba, kan rediyon ne da kuma soyayya ta.
Duk yanda za a yi sai mun raba Ado da wannan mota.
To dama za mu sare tsiridiyon fa, in rasa tsiridiyon kuma a rasa mota kuma in rasa budurwata.
Kai ka damu da wata budurwarka, budurwarka, ni mai da budurwarka. Tsiridiyon ɗin nan ya fi budurwarka rediyon ɗin nan.
Yaroro yaroro. Da he in ce maka ni ma na son tsiridiyon ɗin, amma ka san ko masoyiya.
Kai ne buni buni masoyiya ba to kawai mu san yadda za mu raba shi da wannan mota kawai shine ka ƙara mu zancen wannan masoyiya da Allah.
Ai na sani ba dai na hanya yake biyowa ba. Allah Ubangiji ya kawo shi. Duk wanda ya sake na tuƙa shi a motar nan bai biya ni kuɗi na ba, wallahi sai ya ban kuɗi na. Duk waɗanda nake bi ba nan ce hanyar shigowa garin ba, wani zai ɗiba ruwa mu gani. Allah ya kawo. Ni kuma Allah na tuba. Wannan Shabiu, zo. Zo. Zauna, zauna nan. Ka tuna ranar da na ɗauke ka a motata? Ko ka turo ni?
Ranar da ka kai mu kasuwa.
Ka bani 200 ta? Ba ni kuɗin mota ta. Ba ka na ma gobe uba a nan wajen wallahi.
Yanzu Ado, saboda ka kai ni bakin kasuwa, ni za ka ce sai na biya ka?
Kana bani kuɗin mai? Ai baka bani kuɗin mai. Motar nan fa ba fitsari ake zuba mata ba. Fetur nake siya ni ma in zuba su.
Duk da alaƙar da take tsakaninmu da kai.
Alaƙa ta bin kuɗi na. Ka bani kuɗi na tun kafin in kwaɓe a nan wajen mu da ku da kai. Bani kuɗi na.
Ni za ka ga haka, Ado?
Eh. Bani kuɗi na. Za ka bani kuɗi na ko baka bani ba?
Zan baka kuɗin ka.
Za ka iya koyar gaba fa in na ganka a mota ta yi na kuɗe ka wallahi.
Zan baka kuɗin ka amma ka kora gaba kai ma za ka zo taka za ta
Ina zo na fakka za ka zo ka ce min in ɗauke ka zuwa waje kaza. Ni na koyi gaba ko kai? Hakan ne mu je. Ka je ba dai ka bani ba. In ka ga dama ka kawo motar ta, in kuma wata motar ta zo ka tafi a kafa. Ni ba ni tashin tafi kasuwa ta.
Ah, Ado kake ko?
Eh.
Ka je ka ɗauko motar ka ka fidda ni gari.
Ni ke wa magana da gadara ki ce min jin ɗauko mota ta in zo in fita da ke?
To ba zan ma gadara ba, kai waye a cikin garin nan?
Ni ke cewa ni ke yi wa magana da tsawa?
An maka tsawon, kai waye, kai ɗan gidan uban waye a cikin garin nan?
Kina takama da babanku shine mai rawani, shine mai unguwa, shi sake wa mutane izza da gadara a cikin garin nan. To bari ki ji Ado, na wuce nan wallahi. In ban kwaɓe mai unguwar taku kuma babanku rawani na sa shi ya tuka mota ba, ji za a iya kai ni Malawi.
Ai kwa tukin mota sai dai kai, mu ko mu ne gadon sarauta. Mu ke riƙe da ƙasa.
Gadon sarauta ko gadon talauci? Abinda fadawa ma har ɗari ɗari suke haɗa masa kuɗin kashewa. A duk muna da labarin abin da ake a garin.
Za ka ci mutuncin babana?
An ci mutuncin nashi.
Za ka ci mutuncin babana?
Eh.
Idan ba sai mun kore ku daga kai har zuriyan ku duka daga cikin garin nan ba, Allah ya tsina.
To ni kuma ba an mare ki, ki je ki ga baban naku ya gafa miki mari, sai ki je ki ga masa ki ce na mare ki, duk abin da aka dama a je a zo a kore ni.
Ni kamara.
In ya mutu a binne shi tare da garin a cikin kabari.
Ni kamara.
An mare ki.
Idan ba sai na daure ka an kore ka daga kai har dangin ku ba, Allah ya tsine ma. Zalimi kawai.
Sai na cire wa wanku naɗin da yake kansa. Wallahi sai na cire mai naɗin mai unguwa, sai ya dawo kansila wallahi.
To wallahi har baban kuma sai an kora ta garin nan. Ake sana zalimi macuci.
Motar Ado, Motar Ado. Shiga da marmari take gashi fita na da wuya. Na ce sam kar
Kai Yaroro. Wanzun Yaroro, kana nufin yanzu mun rasa damar mu? Ka san motar nan fa ba za ta taɓa buɗuwa ba in babu kayan aiki ba.
In dai na shiru, na san abin da nake yi.
Na sani.
Kai ka fi kowa sanin wannan ko?
Saboda na san mugu ne kai Yaroro. Alanki. Yaroro yaroro.
Da wannan kin alanki in zan buɗe motar Ado. Ka san kai fa, ka san ni fa dan gwangwan ne. Ka fi kowa sanin wannan.
Sani, sani. Yaroro yaroro.
Kai duk in mahita aka samu ba mahita kawai ka kawo ta. Da kai ya kulle kuma ka buɗe shi.
Ai kawai tunanin kuɗin da za mu samu nake a wannan motar. Da shi nake kwana, da shi nake tashi. Amma kai ka tsaya wani zancen masoyiya, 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 aikin banza, aikin wofi.
Ina son kuɗin amma masoyiya.
Na rantsi da Allah ƙara zancen masoyiyan nan ko ni kaɗai zan sace motar wallahi ba kai. Na rantsi da Allah. Ko in ma shirin take ka sace motar.
Ka isa.
Dan ma banda tsabagen raina hankali, banda tsaban latsi. Kawai wannan dattijan ya tashi bani wannan abu wani wai a goge ta.
Ka ce to ba za ka goge ba mana don ubanka.
Ai ba haka ba ne, amma ya kamata a dinga ɗaga mana kafa ai.
Motar Ado, motar Ado.
Haba da Allah.
Duk kibiya ma na ajiye a nan, na soka kibiya a nan ban ganta ba.
Shiga da marmari take gashi fita na da.
Gidan uban wa za ki je? Na ce ina za ki je?
Dama fa ina.
Dama me? Au, yanzu abin naki har ya kai lalacewar taki har ta kai kawai ki ɗau ƙafa ba tare da an sani ba ki fita ki tafi gun yaron nan don iskanci. Ka ba ki nake yi sha sha sha.
A inna kina ji ko? Ni ne na aike ta, ina son zan je, za ta je ta dan samo min sabulu. An jima zan yi su kola.
Au. Dama aiken ki Bello shi ne baki da bakin da zaki gaya miki ce ya aike ki. Kika tsaya ke ta inda inda kamar wata munafuka.
Munafuka ce ai ta gaske. Ai ba wani wai kamar munafuka ba.
Kin san Allah idan kika je kika zauna kika ɓata lokaci baki dawo gun nan da wuri ba, baki da gidan nan da wuri ba, za ki ga yadda za mu ƙare da ki.
Ko ba za ki je ba ne? Dalla dalla.
Ki bani guri yan buhun uba sha sha sha.
Wallahi wallahi haka zan batta. Wallahi haka zan batta.
Ina Ado ne da ke ni.
Me kika masa?
Wai kawai na zo shiga mota ba shi ne mambare ni. Wai ba zan shiga motarsa ba.
Waye da keke? Uban waye da keke a garin nan?
Ado.
Ado?
Kana can kana baccin asara za a kashe maka ya.
Ado? Me kika masa?
Ba abin da na mai, ba abin da na mai, kawai na zo shiga mota, wai ba zan shiga mota ba ya mambare ni a So biyu.
Adan? Adan?
Malam, ai ya kamata irin wannan dukan da yake ma yarinyar na a ɗauki hukunci a kai.
Na ce ko ke zan tura ki ki ci ubansa.
Wallahi ni ne maganin Ado kawai a garin nan.
A to ya zaman ki. A'a.
Shi mutuncin sai ya kamar rai.
A'a. Na ce Inda cikin ce Adan nan sai ji gaba na ya faɗi.
mata ido?
Sunan ubana ne na ce miki.
To ai ko sunan ubanka ne malam, ai ya kamata irin wannan dukan da yake ma yarinyar na a ɗauki hukunci a kai.
Yanzu ke ba za ki kira sunan ubana da ubanki ba? Ubana ba ubanki ba ne? Dan an da ki yarinya ba ni zan yi magana abu ba.
Ah! To ai na ga ba maganin za ka yi ba.
Zan je.
Ko ba ubana ba ne, dan yana ubanka ni ba zai zama ubana ba wallahi.
A shi ma ni ubana ubanki ne.
Wallahi a'a.
Wallahi ubana ubanki na rantse da girman Allah.
Kuma wannan an dake ni kuna magana ubana ubana ne kan ku ɗauka mataki.
Ubana ake magana, ina magana ubanta.
Ke kasance da aka taɓa to a ɗauka min matakin.
Ke ma ubanki ne Adan.
Dan kuma ba za ka je ba ni in je da kaina.
A'a zan je ma zan je.
Ne kawai.
A'a.
Kamar rai a sa mata ido.
Wallahi tallahi.
Ke DJ, DJ ina za ki je? Eh? Ina miki magana kina wani wucewa, ina za ki je? Zan tsitsinka miki mari, ki gaya min ina za ki je. In kike zumburo baki? Duk yadda aka yi gurin shaƙin yaron nan Ado za ki je.
Yayo, daman fa Ado ne ya ce zai siya min waya shine zan je in karɓa.
Haba.
Da gaske.
Waya? Ni ma ai ki ce da Allah ina son wayan nan.
To yaya kai kuma me za ka yi da waya?
Ke ma kina mace kika so waya, ina da ni namiji yayanki. Eh?
To shikenan zan faɗa mai kuma zai siya.
Sannan kar ki manta, ki tabbatar ina gasasshiyar kazan nan.
Dala ki taho da ita.
Yaya, akwai ka da son kwala.
Ke wannan wace haƙoran da kike duk abin ba da ƙwallon ɗin ba za ki wannan ne?
Sai na ne ke siya, zan kawo maka, kar ka damu, zan kawo maka har kazan.
Ce ki mai masoyi.
Faɗa wa Babba da inna dan.
Mutum ki muka ki ban guri wani kina na wani wuce ki ban guri.
Kenan.
Eh. Wannan ya, wannan ya. Kada ki manta fa.
Yaya, baran manta ba.
Ki ce gasasshiya.
Masoyi na, baran manta ba yaya.
Saboda wannan yarinyar. Kwakula adan nan tas. Ana ma kwakule shi. Idan yake zancen. Ina ya kamata in yi nema ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na san yanzu haka mai gari ne ya sa ku nemo ni.
Eh.
Dan Allah dan Annabi, ni bana son wani abu. Na san ba wani abu ba ne ba, kiran fada wahala ne. Abin da yasa na faɗa haka, shi kansa mai garin da a ce ya san ƙoƙarin da ne akan shi, da ya lamba yabo ma zai bani. Allah zai ki wata girki mai gari.
Eh, yanzu dai ka zo mu tafi, mai gari yana neman ka emergency fa.
Kana ji?
Eh.
Wannan taku ce.
Ta.
Wannan wajen mutaka mai nama.
Eh.
Na kan kwana gidan su wannan DJ.
Eh.
Sai nama.
La duka duka mu. Yaushe rabon da in ci nama?
To a ku siya sai ku kai wa mai gari shi ma.
To shi kenan, ba damuwa, insha Allah zai ji saƙonka.
In ku ce mai mun haɗu, amma kuma ga yadda aka yi da ni.
To insha Allah zai ji saƙonka.
Ba damuwa na.
Je to, ba damuwa la. Nama
Wannan bunto ta an yi asara, yarinya zuwa ta yata mun shari'a wajen sa. Ya da mamake ta haka na man. Tunda ta nan kuka ba zan bari ba, canja hanyar zan ba mu haɗu wallahi.
Yo, ai abin ya bani mamaki. Yaushe rabon da in ci nama ina gurin mai gari.
Amma ni ba fita daga cikin wannan garin wallahi.
Sai ba hankali. Me yasa ya kake min irin haka? Ina jin daɗi idan kana yi min.
Ai ko ba za ki samu ba. Don ko wallahi ni daga nan ku motsa gaba ba zan ƙara yi ba.
Haba da
Ado.
Masoyiya.
Me kake kai da wannan yarinyan a wajen nan?
A'a, babu komai masoyiya. Kin san wannan mota ta haya ce, wallahi ba wani abu ba ne ba, so take in ɗauke ta in kai ta inda za ta je.
Ɗaukan ta ya yanayin da na kalle ku bai kama da haka ba, kuma ban hana ka ɗaukan yarinyan nan ba.
Haba Ado, menene wani abun kwana-kwana? Ka fito kan ka tsaye ka gaya mata soyayya miki da ni da kai, soyayya miki ni da ke, zaki hana ni?
Ni ina nake yin soyayya da ke? Ina muke soyayya da ita? Wallahi masoyiya ta ƙarya take mun da ni a ina nake soyayya da ke? In za ki zo ki ɓata. In za ki zo ki ɓata wa masoyiya da Allah ya wada take haƙuri. Wallahi ƙarya take mana masoyiya Allah. Ni bai Allah na kawai da ita zuwa ta ɗauke ta in aje ta a wani waje, ni banda ma tsautsayi ma sa na taɓa ɗaukar ta a baya a motar nan, ba abin da zai sa ma ni ƙara ɗaukar ta tunda kika magana wallahi. Haba dan Allah. Yanzu dai masoyiya yi min dariya dan Allah, dan Allah kake ji babu daɗi, kin ji?
Dan ban komai.
Yanzu zaki shiga motar mu tafi? To shiga mu tafi dan Allah masoyiya. Kin ga Allah ba mu waje. Ki ba mu waje dan Allah, dan Allah, haba da Allah, wannan wace kalar rayuwa ce? Buɗe. Buɗe ki shiga. Ki kwana a nan. Wallahi ɗan matan duniya ki fi su kyau.
Idan ka hauta ka auka wa ɗemuwa, motar Ado sayan ta bai zama kai riba yan uwa.
Soyayya, in shiga cikin Ado. Kuma har yau waya na
Albasa ce take bin halin ruwa. Motar Ado sayan kuɗin gado ce yan uwa, a gurin Ado ta zan ba su tsakiyar dabaruwa. Motar Ado, motar Ado.
Ke?
Ke batun ɗazu?
Ashe yarinyar mutum ne banza ce, mutum ne wofi.
Me kuma ta maka?
Ni zaki ce mutunci ashe? Muna lallaɓa ki, ashe mutum ne banza ce ke wallahi tallahi.
Me ta maka to?
Yarinya ta fita cikin ƙofar gida gurin yaron kirki, yarinya nan za ta tsaka ni a cikin mutane.
Ke kuma me kika yi?
Wallahi inna ban komai ba.
Ƙarya take yi. Sai yarinya, wata yarinya take tawo baki ya ɗoyi ki.
To ke me yasa kika faɗi haka?
Muguwa.
Wallahi ban ce ba kishi na ba.
To na rantsi da Allah har alherin kaza ya bani, kin ganta nan. Kuma wallahi ba mai ci a cikin.
Wallahi kai dai ka ji kunya.
Ban gane ji kunya ba.
Na rantse da Allah, yaro ƙarami ka fifita shi akan yar ciki.
An fifita ta.
Wallahi baba ni ban ce bakin ka yana wari ba.
To ki yi shiru, ki yi haƙuri, ina kaza ce.
Ya je in yau ya bashi, gobe wa zai bashi?
Muguwa. Dameji, gidi kai jama'a.
Yau ke ce a gidan namu, kin ji ni shiru kwana biyu.
Wallahi na ce bari zan duba. Amma wai me yasa kuke shan wahala ne a gidan nan?
Ba dole mu sha wahala ba. Kin ga malam baya noma, ya ce taki yayi tsada. Ya dogara da sai abin da mai gari ya ɗauko ya bashi.
Ai ko dole ku sha wahala ku yi rashin abinci. Alaikum salam. Lafiya lau Mari.
Kin ga haka muke zaune a gidan nan sai haƙuri, da kayi magana sai ya taso maka kaman wuta.
To sai ki ta haƙuri. Amma wai wa na je yake zuwa gurin Mariya ne a garin nan?
Sule ne.
Sule? Sule? Abokin Ado?
Wani abu ne?
A'a, ba komai.
Motar Ado, motar Ado.
Na gaya ma kuɗin fa ya fita daga account ɗina fa. Kuɗin sun fita har an yi min alert ai. To ina ganin matsalar network ne. Ina mai tabbatar maka da cewa kuɗin nan sun riga sun fita. Amma na yarda in dai asara ce ni zan ɗauka, kar ka damu.
To yanzu kuɗin sun ɓata a yanar gizo kenan?
To yanzu ya za a yi? Matsalar network ne ya sanya haka.
Allah ya kyauta. Amma ka san kuɗin sub ɗin mu na TV ya ƙare? Sannan yau kuɗin wutan mu ma zai ƙare?
To shi muka biya duka wa'annan. Amma har ki zo ki ce mun sun ƙare cikin kwanaki da ba su fi guda 3 ba haka? Kai kuma fa mece ce matsalarka?
Yaya, aini zuwa na yi kawai in sanar maka cewa na biya kuɗin exam ɗina successful ba tare da wani matsala ba.
Congratulations. Amma ina so ka faɗa min wace irin manhaja kake amfani da ita har take biya maka buƙata cikin ƙanƙanin lokaci?
Ina amfani da Almufid Data.
Almufid Data?
Tabbas, Almufid Data.
Masha Allah.
To ya daidai, ni ma yanzu dole mu saukar da wannan application ɗin akan wayata saboda in dinga amfani da shi, ko ba haka ba? Muna gabatar muku da Almufid Data, wayanda suke sai da data mai inganci da sauri da kuma ƙarko.
Almufid Data.
Almufid Data.
Suna da tsari kamar haka, wato IV referral, duk wanda ya gayyato wani ya siya data, shi kansa za mu dinga yi masa kyauta. Akwai tsarin borrowers ta cikin application ɗin.
Akwai tsarin profit, zai baka dama ka dinga gane ribar da ka samu a kowace rana a cikin application ɗinmu mai suna Almufid Data.
Sannan kuma tsarin spend and save zai baka dama ka dinga adana kuɗaɗenka a cikin application ɗinmu, wanda da zarar sun taru za ka iya zuwa ka cire kuɗaɗenka.
Almufid Data.
Muna da tsari na top users wanda muke ma kwastomominmu kyauta a kowace ƙarshen wata daga mutum ɗaya har zuwa mutum 20.
Almufid Data.
Manhajar mu tana nan akan Play Store da kuma App Store.
Alhamdulillah, a matsayina na injiniya yau dai Allah ya yarda na kammala wannan plaza da muka gina. Alhajin Allah.
Injiniya, turo min hoton plazan nan.
Bidiyo ma zan ɗauka sai in turo maka insha Allah. A'a. Wayya. Wannan sai turawa nake amma ya ƙi tafiya. Alhaji ya sake kira wallahi.
Injiniya, wai kai shashashan ina ne? Daga turo hoto kawai har yanzu kana so ka ja min asara ne ta wajen over 100 million.
Gashi nan yanzu zan turo maka wallahi, data ta ne sai turowa nake ya ƙi tafiya. Kuma na san ina da data Alhaji, da yanzu zan turo maka shi.
Injiniya, lafiya?
Wallahi kaga network ne yake nema ya ja in yi asarar sama da miliyan 20.
Network kuma?
Wallahi network. Bidiyo ce yanzu mai gida na ya kirawo ne ya hajj. Ya ce in tura mai hoton plazan nan yanzu za a yi cinikinta. Wallahi ina gaya ma na tura ya kai so 200 amma ya ƙi shiga.
Wai kai wace irin data ce wai da kake amfani da ita?
Wallahi Garwa Data ce.
Garwa Data kuma? Yanzu kai duk abin da ake baka san MSS data ba?
MSS data.
Abokina, ai ina da nan baka, bari in tura ma data yanzu.
La ya shiga. A wallahi ya shiga. To aiko in dai haka ne wannan data, to ni ma da ita zan riƙa amfani. Daga yanzu zaka gwada mai yanda ake amfani da ita, in riƙa amfani da ita. Yau ga ma Alhaji na ya kirawo.
Wallahi dama Alhaji, wata data ce na sa a wayata ba ta tafiya ko kaɗan. Sai ga wani abokina Allah ya kawo shi ya tura man wata data mai suna MSS data. Ina turowa sai gashi ya shigo.
Injiniya, an baka baya tuni. Ashe kai baka amfani da MSS data kenan? Ai mu manyan attajirai. Hudodin mu kaf da MSS data muke amfani.
Aiko Alhaji, ba shakka ni ma ya zama dole yanzu da wannan datar da ita ni ma zan riƙa amfani. MSS data.
MSS Data Sub manhajar zamani mai sauƙaƙe rayuwa ta wurin sayan data. MSS Data ita ce muhimmiyar datar da aka ƙirƙira domin gudanar da duk wasu muhimman ayyuka na yau da kullum cikin sauƙi da cikakken tsaro. Biyan kuɗin wutar lantarki, ruwa da sauran dukkanin wani bills ba tare da wani wahala ba.
Me yasa zaka zaɓi MSS Data Sub? Ayyuka da dama na zamani da ke sauƙaƙe rayuwa.
MSS Data ba sai ka fita waje ba ko ka je ka yi layi. Komai naka yana a cikin wayarka. Muna baka cikakkiyar damar zuwa sayan data ta kowane hanyoyin sadarwa: MTN, Glo, Itel, Nine Mobile. Sabunta katin DSTV da GoTV da StarTime a cikin daƙiƙa kaɗan.
MSS Data Sub ana samun ta a ko'ina a kowane lokaci. Ayyuka cikin sauri ba tare da jinkiri ba. Tsaro mai ƙarfi wurin kare kuɗinka. Cikakken kula da kuma kwastomomi. MSS Data.
Ta dace da masu amfani da ita kai tsaye da kuma 'yan kasuwa. Za ku iya sauke MSS Data a Play Store ko App Store domin yin amfani da ita a kowane lokaci. MSS Data, kuɗinka, biyan buƙatarka.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Motar Ado, motar Ado.
Ya na ga ka zo haka ba komai a hannunka kuma ka zo?
Ai tun da na ce miki mu haɗu a nan wajen, ke ma kin san ai ba zan baki hannu wai bana ba, ko ba haka ba?
To ni
Kin ga yau yi dariya kafin in faɗa miki ɗaukin wani shi. Yi dariyar nan mu ga kawo ta daga kina ji na?
Eh.
Kin ga wannan wayar ce kuma har layi na sa miki a ciki. Har layi na sa miki a ciki. Yanzu kawai Taki ce irin ta Hausa.
Nawa ne? Wayo! Ni san waya ne wannan?
Wayanki ce, masoyiya.
Yanzu ko baka zo ba zan iya kiran ka ko?
Za ki kira ni ko da ko ina lahira kin same ni.
Wayo daɗi.
Duk matan garin nan ke kaɗai ce kika fara mallakar waya taki.
Kan kawai ne na fara riƙe waya. Masoyi na ya siya mun waya.
Ana magana ina ji ba wannan.
Wayo.
Dan kina ji
Masoyi na wani duka har da layi a ciki?
Da layi a ciki. Tsaya waje ɗaya saboda muna mana. Ki tsaya waje ɗaya, masoyiya.
Wayo, to masoyi.
Kina ji na?
Masoyi, eh.
Sannan malam
Waya na.
Mai nama na kan kwanar gidanku. Na ba shi 1020 zai baki nama kaza guda ɗaya. Ita ma yanzu kin ja ki shiga gida ki anshi kaza. Na ce ya yanka min kaza a leda ya baki wannan malamin ta mai naman dai. Eh.
Yau mazo da ni. Ga waya ga kaza. Kawai nan ne na riƙe waya, masoyi na ya siya min waya.
Kin san wani abu?
Eh.
Duk garin nan yau ba wanda nama sai ke.
Ni kaɗai zan Ga waya na.
Garin nan ba wanda ya ci.
Masoyi, zan kira ka da wayan nan ko?
Zan kira ki da kaina. Kin san kuma wani abu, masoyiya?
Eh.
Da ba dan Allah ya sa mana imani a zuciyata ba. Kazan nan Allah ya kawo mota. Da ba abin da zai sa in je in ba da ɗan kaza 1000 da naira 20 wallahi.
Ko kuma da za ka yi.
Haba, ina inda kin ce kina so.
Ina sani, masoyi.
Sai da ke.
Yau na ji daɗi, masoyi, waya.
Zai shiru, kwantar da hankali ki. Duk farin cikin nan da kike ni ma na ji daɗi. Ki samu kawai ki je gida, ni kuma zan tafi aiki yanzu. Kar ki manta da naman da na bayar wajen mutane mai nama.
Zan karɓa, zan je.
Ki anshi naman nan.
San me ɗaya zan maka yau saboda ka kawo min waya.
Yanzu yau kamata ya ni zan yi dukan tun da yau
Amma ka bari in maka guda ɗaya ne.
Allah ya nuna.
A'a masoyi, ni dai ɗaya zan maka.
Ni ma tsaya miki ɗaya tunda ni ma ina cikin farin ciki. Kake damu, kake damu.
Ba da yawa masoyi.
Ni ina tausayin ki, ke ba ki tausayi na ne. Ina tausayin ki, ke ba ki tausayi na. Mana ba yanzu ba da ki je gidan.
Sai ka kira ni a wayan nan ayya, kar ka manta.
Zan kira ki, ki je gidan.
In tafi?
Eh.
Za ka zo ba?
Zan zo.
Yauwa masoyi. I love you masoyi na.
Dan ƙauye yayi abin kai.
Motar ado.
Nas da ni.
Motar ado. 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 Shiga da marmari take gashi fita na da wuya.
Ina kike, ina kike, ina kike yar bintututa, ina kike bintututa. Ai, sama ruwa, ƙasa ruwa, mutane nan gari. Hey! DJ zo nan. Zo nan DJ, zo, zo dala. Ah, zo DJ. Eh, baya za ki juya? Da dalla kallon ni. Banza kawai. Ya ake ciki?
Tun daga wurin masoyi.
Danan, danan. Mu ga me a cikin ledan nan.
Yaya wallahi kai ne.
Buɗe mu gani.
Kazan ne fa masoyi.
Allah, ya Allah.
Ka gani?
Ta jan gashi ma kuwa. Ai, da daɗi. Bari mana, baki bari mana kuma mun je gida da Allah. Abin da ya sa kika ga na zo na kafa na tsare a nan saboda dattijan ne yana ƙofar.
Wallahi babu gaskiya.
Kuma yadda yake kamar kullum nan yana ganin wannan to sai dai ya bar mu da ƙasusuwa.
Kar ka faɗa babu, ka sani ina son
Kuma kake gaya mai me a ledan nan.
Zan faɗa. Bari in riƙe.
Ce a barci ai wannan a da ni ta dace mu je.
Ka riƙe mana.
Ai da ni ta dace.
Baba?
Yawa. Yawa.
Baba sannu ko?
Yawa sannu ku. Daga ina kuke ne?
Baba, yaya ne ya aike ni.
Ah. To babu laifi. Me a ciki? Me a ciki? Mun Da kai da shi. Da kai da shi. Shiga. Eh.
To yaya.
Zan biyo ki daga baya.
To shi.
Ai, zo na maka saiti saboda harban kafar barewa wani lokacin sai ka nutsu. Duk kuna gani.
Matsalar ne ba wannan al'amari dai.
Shigo nan. To ni kanan kai kar ka taba nan gurin, ka san ƙayoyi ne. Zan muna sa ƙayoyi a gurin zan ku don zaka ka samu nutsuwa. Iya koya maka saiti ne. Kalli wannan karfan. Kashe shi guda ɗaya. Idan ka kashe shi ƙwaya ɗaya haka haka haka. Ka haka. Da wannan zaka ɗauka.
Wanne?
Da hagu zaka ɗauka. Kaga na kana nace da mako?
Haka kenan?
Eh.
Baba.
Ba kar ka ba irin na masu shan taba ba. Haka zaka yi. Kar ka kashe idanun masu shan taba in hayaki ya taɓo idan su. Kalli nan. In ka haka ko? Ka haka na ko? Kaga saitin wannan hular wancan mutumin can ko? In ka ba da kawo sai ka ba da daram sai ta tashi sama. Sa idan ka nan gurin. Sa idan ka nan. Sa idan ka. Kai, ka sa ta zargade ko? Eh?
Eh, da yawa ba.
Kar ka shan, kar ka sake zuwa ina da wani zargade. Ta gaban guri.
Allah ya ƙara A kuma ya can.
Ta gaban guri.
Sai ka yi
Ya sha wani. Ka sai wani ta zargade kake, ka sha ta zargade ne? Shakin yaran nan. Na hana shi, na shi buƙe buƙen naje. Sai wani ta zargade yake yi.
Wayyo masoyi ya so min wani. Masoyina.
Dai yarinyar nan baki da kirki.
Yanzu Dijen in je a hena kika gudo? Ke ba abin arziki da ke. Wannan wayar fa.
Soyina Ado ne ya siya min. Yaya.
Mu gani mana ko?
Yaya gani.
Mu gani.
Mu gani.
Wallahi ta yi kyau.
Yaya ka gani?
Ta yi kyau sosai, ta yi kyau. Balantoyi ce ko?
Yaya, ya ka sa aljihu?
Eh. To ga kazar kuma yake wannan abin.
Yaya, nawa ne fa?
Bari in ɗanɗana miki to, bari in ɗanɗana miki. Bari in ɗanɗana miki, bari in
Yaya kaɗan. To ka bani wayan ne yaya, ka bani waya na ni gidan. Ka ban waya.
Gata.
Zan yi waya da masoyina.
Bari ina zuwa.
Yaya, kar ka cinye, ka rage mun.
Dama ba ni kika kawo ba?
To kuma dan kai na kawo kuma sai ka cinye ni ba ka rage mun.
Dan kina da matsala wallahi.
Yaya, kar ka cinye dan Allah.
Bari dai ina zuwa.
To. Ka rage mun fa yaya.
Ke yana yi min shiru.
Ka rage mun, zan yi waya da masoyina Ado.
Maza da yawa suna son yabona, amma to haka me ya sanya bai yi tasiri akan Ado ba? Duk da bai kai matsayin da zan iya soyayya da shi ba, saboda matsayina da nashi akwai bambanci. To ko dai abin da maza da yawa suke faɗa a kaina ƙarya ne. Kai?
Me shi ga kika wani kallo na muguwa? Ashe ke saboda Allah saboda Annabi kin san abin da yake damuna a cikin bakina? Bugawa nake kamar dameji kenan. Baki taɓa gaya min ba sai da yarinyar nan ta fita ta tona min asiri.
Mai gida, tun da nake da kai wallahi ban taɓa ji ba. Mai gida, inda akwai aida zan gaya maka, me amfanin ƙarya.
Wallahi kuwa. Yanzu dai ai babu ya washe. Tas! Mu je ɗaki ɗan huna miki ji. Za ki ji dammari dammari ɗin ko kuma eh dusha kenan.
Ya ci uwar rediyo.
Yau dole gari kowa ya sani masoyiya ta farin ciki.
Maso kai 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 ka zai maso in ka bace masoyiya na rantsa Allah sai ka fita
ka wani tubarau ya bari a cikin.
Kai kai, wallahi ba na gani.
Yaro yaro.
Ba na gani, ba na gani.
Ba ni tubarau ɗina. Ba ni tubarau ɗina.
Na baka.
Na masoyiya. Yaroro.
Eh,
Fitar garin nan da motar nan. Bar garin nan da motar nan. Domin yau kai yaro ba hankali akwai rami dan uba.
Ai mota ma ba ta rukuwa sosai motar.
Hankali akwai rami yaro. Ba hankali akwai rami. Yaro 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 yaro.
Mun gama arziki.
Allah ka tsaye matata.
Sayan ta bai zama kai riba yan uwa. Motar ado Albasa ce take bin halin ruwa.
Na gane. Wallahi sai na saka takalman Allah sai na
Motar ado siyan kuɗin gado ce.
Motar ado, motar ado.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina siye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Kai, watan ƙawana, kin san me? Datan da saurayina yake sa min ɗin nan ba yana da kyau sosai gaskiya.
Wallahi ni ma da yake samun tana da mugun kyau.
Tabɗijan, wallahi faɗa kike bai kai nawa ba, ke kin san nawa ne kike faɗa?
Kin san wace irin data bibi na yake samun kuwa?
Bari mu raba musu har na kira shi.
Kira shi to mu ji.
Hello, salamu alaikum masoyiya.
Hello masoyi. Kana ina ne?
Wallahi masoyiya bana nan, kin ganni nan yanzu haka ina hanya asibitin Abeokuta zan kai bawon ba ta da lafiya.
To ba matsala, Allah ya tsare, sai mun yi magana.
Tunda baya ni bari in kira shi ki ji wace irin kalar data yake so.
Ah, Habibiya na kira.
Hello Habibi?
Na'am Habibiya.
Kana ina?
Wallahi kiran ki kawai nake jira yanzu haka.
Da Allah ka zo nan bakin titi, akwai wani musu da muke yi.
Masoyi.
Habibi?
Ban gane Habibi ba.
Kamar yadda kika ji.
Saurayin nawa da kike kira da Habibi, dama amana na kuke ci kai da ita gaba ɗaya?
O baki san saurayi na ba ne duk tare da muke da ke?
Ba cin amanar ku nake yi ba. Ke Habibiya ta ce, ki ko masoyiya ta ce. Ai ba cin amana ba ne ba wannan.
Ka san me nake so da kai?
Faɗa mini da wani application kake tura min wannan datan. Kawai mu rabu.
Ni ma ka a dama ni rabuwa zamu da shi da ba sai kin faɗa ba.
Dalasop nake tura muku. In ba dan Dalasop nake tura muku ba, ta za a yi da munin nan nawa in haɗa zuƙa zuƙan mata irin ku? Yanzu rabuwa za ku yi da ni ko kuma Dalasop ɗin da nake tura muku ita kuka fi so?
Dalasop.
Dalasop.
To ku shiga mota mu je. Shine masoyiya Habibiya, haɗin data kenan.
Kar ku ɓata lokaci. Data mai rahusa tana jiran ku a Dalasop.
Za ku samu data mai inganci kuma akan farashi mai sauƙi a cikin Dalasop.
A cikin app ɗinmu na Dalasop za ku iya siyan katin waya. Za ku iya biyan kuɗin NEPA ta cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya yin subscription ta GoTV, StarTime da dai sauransu.
Za ku iya magana da customer care ɗinmu domin magance matsalar ku nan take cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya biyan kuɗin exam a cikin Dalasop, WAEC and NECO.
Sauke Dalasop yanzu ta Play Store ko App Store.
Domin samun sauƙin data da kuma rahusa.
Za ku iya gayyato mutane su sauke app ɗinmu na Dalasop domin kuma ku samu kamasho da su. Za ku iya yi mana magana kai tsaye ta lambar da muka ɗora muku a jikin wannan bidiyon.
Dalasop, duniyar data.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Dr. Al'ansar Herbal Medicine Integrated Services. Wannan cibiya ta shahara wajen ba da magani abin da ya shafi matsala ta istimina'i. Wato istimina'i nau'ikan ciwo ne da yake damun al'umma, musamman matasa waɗanda ba su yi aure ba. Wasu kuma sun yi aure ya hana su jin daɗin zamantakewar aure. Don matsala ce wadda take haifar da matsala ta ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, rashin kuzari, yawan zafin tafin ƙafa, wani lokaci mu je jin kamar yana fama da zazzaɓi. A ƙarƙashin wannan cibiya muna da magani da muka tanada wa masu fama da wannan larura, wanda da yawa a cikin ƙwaƙwalwar mutane ta ƙi sakinsu. Yau ka ce ka daina, gobe kuma ka tsinci kanka cikin aikata wannan abun. Ku sani wannan ciwo abu ne wanda mu muke gayyato wa kanmu, sannan muna ba da shawara da a daina, a guji hakan, don yana illatar da lafiya sosai. Ina masu fama da matsala ta ɓangaren sanyi? Sanyi ɗaya ne amma illolinsa na da tarin yawa. Akwai sanyi na ƙashi, rheumatism, mai riƙe baya ko mai riƙe ƙafafuwa ko mai sa jiki ya ɗau ciwo. Akwai sanyi na mara mai sa fitar farin ruwa ko ƙuraje a gaba, ko ya sa mace ta daina ganin al'adarta ba daidai ba, so da sauran dai matsaloli da yake haifarwa a jikin mutum. Tun Allah ya sa kana fama da irin wa'innan larurori, da yardar Allah akwai magani da muke bayarwa. Ina masu fama da matsala ta cuta mai karya garkuwar jikin mutum, wato HIV. Ta kai tsawon lokaci a jikin mutum ko an yi magani ba a dace ba. To da yardar Allah ga ƙarshen wahala ya zo. Wannan magani mun inganta shi kuma mun tanade shi don masu fama da wannan larura. Muna badawa a warke cikin ƙanƙanin lokaci da yardar Allah. Ina masu fama da matsala ta hakiya ko glaucoma ko yanar ido? Duk wanda ya tsinci kanshi da wannan larura, shi ma akwai tanadi da muka yi a ƙarƙashin wannan cibiya. Ga sauran ciwuka kamar hawan jini, ciwon hanta, ulcer, kamar masu fama da matsala ta basir, to su ma an tanada musu magunguna a wannan reshe na Al'ansar Herbal Medicine Integrated Services. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya sa ya ji ɗaya daga cikin illolin da ke damunsa, ko lokaci bai ba mu damar mun kira abin da ka ji yana damunka ba, za ka iya ɗaukar lamba ɗaya daga cikin waɗannan lambobi da kake gani don jin ƙarin bayani. Ni Dr. Alhassan ina cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Murna. Ga waɗanda ba sa gari suna buƙatar maganinmu, muna iya turawa da maganinmu a duk inda mutum yake da yardar Allah, kuma ya same shi cikin aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Motar Ado, motar Ado.
Ado ta zan basa tsakiyar dabaruwa, motar Ado.
Wallahi alhamdulillah yau. Wallahi abin farhan wasu ruran yau daɗi kawai nake ji yau.
Malam.
Tsananin murna kamar ta kan jariri.
Malam, Me yake faruwa ne yau ka shigo da fara'a sai ka ce ka tsinci kuɗi?
Na'am. Ai abin da aka yi yau wallahi ya hi tsintuwa.
Menene shi?
Saboda yaron nan Ado ya ebo wutar dafa kansa. Wallahi.
Kisa yayi?
A'a. Abin da ya kunduma ya ma ya kisan. To ki je in gaya maki, yar gidan Baushe mai tsaron daji DJ ya je ya nuna yana so. Ubanta ya ce to ba zai bashi ba har in ya yarda da zai yi dambe da duk usuru. To Taro za a yi.
Baba, taro za a yi?
Ki suna bu tun da ya amsa damban shi da duk usuru,
Wallahi tashi ta ƙare dan sai ya fi fulawa laushi.
Za mu je kallo.
Za ku je kallo ku ga da za a yi rugu-rugu da ƙasansa. Kin san Allah, asibitin ƙashi masu kamun targaɗe na ƙauyukanmu na ko, kin san Allah, Allah ba su gane ƙashi ne. Dan wannan ƙashin an maido shi nan, wannan an maida shi nan, da an sassaɓa shi. Allah, kin san wal makhalifata a makarantar da ake cewa wal mahalifa saba sun saba kamannu. Allah ita za a yi yaron nan saboda ya addabe ni a garin nan, ya gallaza mu duk mutanen garin nan Ado. Kai, wallahi kawai ta kan jariri saboda tsananin murna. Ke ma na sallame ki je, ke ma ki je.
Hadda ni?
Eh. Kin san abu? Wallahi da ba dan ba a sanar zuwar dambe a masallaci ba ko Allah da ana gama sallah zan ci assalamu alaikum, kun ji abin da ke faruwa. Amma aka hito waje za ni iya saboda tsananin murna wallahi, kuma zan dinga addu'a. Nushi hannun shi ma ɗaure mai hannu ne duk usuri ya dinga niƙa shi. Kai, Allah na gode maka. Kai, bari.
Ya mai in ya shiga ta inuwa hoton ba zai kyau ba, ya miƙe. Da ya shiga inuwa hoton ba zai kyau ba.
Wannan damba da aka shirya damba ce mai tarihi. A garin nan ba a taɓa damba irin wannan damban ba. Ba wata damba da aka buga akan mace. Wannan damban ni kai na abin da yasa na zama alƙalin wasa, saboda damba ce wadda take ƙara tabbatar da ni a matsayin majanin ɗin zamanin nan, shine damba akan mace. Za a yi damban nan akan DJ, wanda ifaɗi shine bai yi nasara ba, wanda ya tsaya a tsaye shi ya yi nasara. Rauni, targaɗe, karaya Allah ya kiyaye, amma faɗuwa Allah ya kata ga kowa. Kai, ba fa karar raguna za a yi ba. Sai a ɗan ja baya, za mu fara Ado da gaba. Yawwa, a ɗan ja baya. Yawwa.
Ya Ado! Ado!
Yawwa, eh, Ado ba? Makiɗa, A cigaba da casa kiɗa.
Ni ne.
Kai Ado! Kai Ado, da ka ci ubaka, da na danke mana kuɗi. Matsiyaci. A, a, a. Ku fitar mun da wani. Ɗauke shi da Allah ka fita da shi. A. Yawwa. Yawwa, makiɗa a tsaya a dakata, za a fara dambe. Ya ci ubansu. Ku aje shi. Kai Ado. A tsaya. Kai Ado. Tsaya ba, kar kai tsaya, kai tsaya, kai tsaya. Kar ka wullo hannu ka mai mun da baki na sarga. Kai Ado, fito a idan ba da kai.
Ku ce sai Ado!
Ba wanda zai ce sai wani.
Sai Ado!
To fito a idan ba da kai.
Sai Ado!
Yawwa. Yawwa. A, a, a. Kuna da shi. Kuna da shi. A. Shi kenan, Ado ya faɗi. Ado ya faɗa wannan dambe, makiɗan dambe a tasa kiɗa, ɗan dambe ya murna. A zo a yi murna. Yi mai duka ɗaya, yi mai taɓa ɗaya. Ya tashi. Ɗauke shi ka fita da shi.
Ai na ce wannan karan mamaki zan bayar a gidan nan, baki mamaki.
Mamaki kuma? Na me kuma?
Yarinyar da ne mata miji.
Miji?
Da yi ƙwarai kuwa.
Da irin miji shi kuma daga ina mijin?
A'a.
Baban Jije?
Yawwa, abin da sa ne mata mijin. Ne maganin wancan takadalin yaron da ya gallabe ta. Ba na san a san kowa ya sai ran ɗaurin aure kawai katsam ya shigo.
Shikenan.
Amma yaro ne mai hankali. Mai kima, mai mutunci, wani san darajar mutane.
Mai abin hannunsa yana da abin yi.
To, gashi nan dai kan ba za a ce komai ba, yana da abin yi. Eh, yana da abin yi kan.
To.
Eh, kawai dai ban na haɗi wannan hansar na gefen sanan dama ɗin ke dan alamar kirci kirci haka, amma na jin ko sana'a ce ta ja masa haka.
Kirme?
Kirci. Amma sana'a ce ta kama masa haka. A ke ba ne ke banda kuɗin sa ba, sanda zai warke kina ina.
In ɗauki santaleliyar yarta in ba wani mai kirci kirci?
Ai ba.
San kowa ɗin wanda ya Oh, to a ga zai
Sakare ki nake yi. Sakare ki nake yi. Eh. Ai so nake na maganin wancan. Tunda an kai shi su dambe. Da shi wancan sharar ɗan nan.
Eh.
Ɗan duk usuru.
Eh, ya kasa.
Amma ya gudu. Ya bar garin ai.
Kai maganin sa kenan. Wallan kora da hali kenan.
Na yi maganin.
Daidai kenan.
Eh.
A'a.
Yan so nake an jima, sha Allah an jima dai nake son in samu in gani. Ina son ke duba cikin ɗakin ina da kafar barewa da na ajiye. A ɗauko ta a mana dabge da shi.
Kafar barewar?
Mm. A ɗauko a dafa, kin san ita idan ka ci kana samun ƙwarin gwiwa, kana ƙara kyau.
Amma kai kaɗai zaka dafa, kai kaɗai zaka ci. Zan dafa maka amma kai kaɗai zaka ci kanka.
Kuma ta an fi son ku ci kofatan kafar barewa.
To.
Eh, dan yana sa ku samu nutsuwa.
Gaskiya ne.
In Allah ya so yadda. Yaushe zaki zauna in fara koya miki harbi ne? Ai ba kai ne ka zama haka ba.
A'a, banna a nan.
To in daura laya in gwada ƙorin.
Gara in riƙe muciya da turmi.
To in auna ƙorin ki gwada maganin da aka bani samu.
A'a, ba shi.
Allah ya kyauta.
Amin.
To ina zaka je, Ado? Ai ka dawo. Ba dai akan DJ ba ne ba. To ka kwantar da hankalinka, in dai DJ ce an riga an yi mata miji.
Ke da Allah an tsaya kakin magana banza tofi a nan wajen, wata jan kike nufi? Budurwata ita kai miji?
To wa zan zo in ci wa DJ ya fahimta lokaci guda in ba kai ba? Dijen ka an mata miji, ka je ka tambayi duk wanda zaka tambaya cikin garin nan an ba da ita, dole ka dawo nan.
Wallahi in dai haka ne sai na saba wa kowa a wannan garin wallahi. Wallahi in dai haka ne a jira ni.
Kai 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 tsaya.
Dole a dawo gare ni saboda ni walki ce.
Tsaya.
Za a neme ni zanna daren za ka dawo.
Matsa.
Ba za ka same ta ba.
Motar Ado. Motar Ado.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ina kowa da kowa fatan alheri. Kamar yadda kuka sani, sunana Adam Dorayi. A yau insha Allah ranar Laraba mun ɗora muku episode 10, shine final. Episode 10 da shi zamu kulle muku ƙarshen season na wannan fim ɗin mai albarka mai suna Motar Ado. Insha Allah za mu dawo ɗora muku season 2 bayan sallah. Yanzu haka mun kammala season 1 na Motar Ado, za mu ɗora muku shi season 2 ɗin bayan sallah in Allah da. Amma kafin nan zan ɗora muku Ƙarshen Ƙauna ku kalla ga trailer, sannan zan sa muku daga wannan bidiyon sai tallan fim ɗin Ƙarshen Ƙauna, shi ma zai ci gaba da zuwa muku Ƙarshen Ƙauna a YouTube channel ɗina mai suna Adam Dorayi. Sannan Motar Ado season 2 in Allah ya yarda zai dawo muku bayan sallah insha Allah. Sannan ina kira ga al'ummar jihar Kano na ƙaramar hukumar Gwale Local Government ga ku fito kanku da ƙwarƙwata ku, ku nuna goyon bayan ku ga Honorable Sultan Abdulrazak a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gwale Local Government in Allah yarda. Muna godiya sosai yan uwa da abokan arziki, Allah ya saka da alkhairi.
Ayya, ka zo mu ka ja mu oga Sultan, mu mun riga da mun amsa ma ai.
Sultan Agwala zaɓin kowa.
Mu kai muke buƙata Sultan, mun tabbatar da mun yarje ma ai.
Sultan Agwala mun lamunce.
Ka zo dan mu samu sauƙi Sultan, har ma mu daina dama dama.
Sultan Agwala zaɓin kowa.
An gaida garkuwa tara yaki, kai ne gwanin mu share kuka eh.
Sultan Agwala mun lamunce.
Yanzu ƙwarai muna bayan ka domin ka fidda mu daga tanka.
Sultan Agwala zaɓin kowa.
Za ka iya gane mu su waye kuwa?
Sojoji ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga sadakin nata yana hannuna, ka aiko waɗanda za su karɓi sadakin da wannan sabuwar kaza.
Ko za ka buga musu don mu ɗan ji muryarta.
Allah ka kiyaye min yaro na a duk inda yake.
Sai na ji kamar a ce da in yi soyayya da kai, gwara a ce na shekara da mutuwa.
Ban taɓa jin inda so ya juye ya zama ƙiyayya ba.
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya baka sa'a.
Ba zan hana ka tafiyar nan ba, amma ji nake kamar idan ka tafi ba za ka dawo ba.
Subhanallah.
Ki a hankali mana, kar ka ƙware.
Ana na huɗu a cikin dajin nan, ba su bani abinci ba sai yanzu. Bai Allah, ta yaya za ki iya taimako na bayan a gabana suke kashe mutane? Duk wanda aka zo babu kuɗin da za a fanshe shi, kashe shi suke a cikin wannan dajin.
Wallahi ₦10 miliyan ta muka so ka kawo mana.
₦10 miliyan?
Miliyan 10, Alhaji.
Amma dai ba su gano ba ko? Kai gashi nan, amma akwai matsala. Ku ɗora mana abin da za mu iya.
Ƙarshen ƙauna na a cikin yanayi, soyayya ta mini ɗauri, na shiga garari, na rasa wa ma zai fi ni. Ga soya dage, lallai sai ya sana rami. To wai ni ya zanayi ne?
Ishi Ado halinsa da gyara a kunjarai. Ishi Ado ɗabi'arsa ba ta yi ba a kungarai. Ashi Ado bai kallon kowa a daidai. Ishi Ado muguntarsa har gidansu ya idai. Haka Ado bai san darajar kowa ba ma ba mata da yaran garin su gabai ba ma. Haka sannan masu gari suna biɗa a kuma domin shi ya addabi kowa a kunjama. Ado, kai Ado, wayo ni Ado, kai dama ka gyara halinka ka zama dan ƙwarai. Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado. Shi Ado akwai yar da yake so kun gani, ita daidai a ƙauyensu yanayi matakin gani, baya ganin a mutuncin kowa. Kun ga zamani kan dije iza iya saukewa sarki wani kan dije daga ran nan ya doki dan wani ayaba ta ta keke kyauta na jira gani. Ita dije ta hau mota ko ba kuɗi kai, amma uwa ta yi sai ta biya kuɗi. Kuji wannan uba nai sai ya biya kuɗi. Kai masu gari idan naɗin su su hausa biya kuɗi, ko baban Dije zai hau sai ya biya kuɗi. Ado bai ragawa kowa akan kuɗi. Ado abunsa komai ya zama na kuɗi. Ado ka gyara halinka ka rage san kuɗi, sannan ka zama na jama'a ka ji gaskiya.